Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka, babi na 38. Sai da ya dawo ɓangare na na zuba mai abinci, na ga ya kasa ci, ya yi tagumi. Sai na ji ya bani tausayi, namiji har namiji. Amma lokaci kaɗan ya nemi ya susuce. Ba tare da tunanin komai ba ko shawara da wani. Ina da kuɗi a banki na sun kai 150,000. Daman shawaran Yaya Isa na bi da ya ce na tara wani abu ko fili na siya. Kadara ne saboda wata rana. Washe gari da safe na bama Hafsa ATM za ta tafi makaranta, na ce ta ciro kuɗin da ke ciki duka. Ita kanta ma ta yi mamaki, sai dai bata tanka ba. A hanyar dawowarta ta tsaya ta ciro kuɗin 120,000 ta bani na adana su. Sai da daddare da ya dawo fito-fito, daman ya ɗauki takardunsa ya fita. Ko da ya dawo ya gaji, sallah ma a cikin gida ya yi ta, ya kasa fita, tun safe bai ci komai ba. Ruwan citta da kanumfari na dafa mai ya sha, cikinsa ya warware, sannan ya ɗora da abinci. Inda na fahimci damuwa ta masa yawa, su Anum tana ƙiriniya bai bi ta kansu ba, sai na saka Hafsa ta tarkasa su zuwa ɗakin su, na ce su ɗauko littattafansu kafin su kwanta. Sai da suka bar falon sannan na shiga ɗaki, na fito mai da kuɗin hannuna na basa. Da farko ƙin karɓa yayi, sai da na ce ya karɓa, sannan ya karɓa cikin mamaki yana faɗin, "Wannan kuɗin fa, Fa'iza?" Ina zama nesa da shi na ce, "Ka biya ma Jamal kuɗin makaranta shi da yaran nan. Zaman haka ba zai yiwu ba, tunda an fara sai a ƙarasa." Sakin baki yayi yana kallo na, lokaci ɗaya yana kuma kallon kuɗin, bakinsa na rawa. Ya ce, "Duka wannan, Fa'iza, na waye?" Kai tsaye na ce, "Nawa ne, 120,000 ne. Allah ya sa za su isa." Kai tsaye ya maido min da kuɗin a gabana yana faɗin, "Ba zan karɓa ba." Ni ma sai na tura mai ina faɗin, "Ka yi haƙuri ka karɓa, dukkanmu ba mu da zaɓi ne." Sai ya yi shiru ya kasa magana. Cikin wannan shirin ne wayarsa da ke gefensa ta ɗau ƙara. Ina gani ya duba ya ja tsaki, ya kashe haskenta, ya miƙe daga zaune ya koma kan kujera yana faɗin, "Fa'iza, duk ina kika samu kuɗaɗe haka?" Cikin mamakin tambayarsa na ce, "Ina sana'a ai ka sani." Yana kallo na ya ce, "Wace sana'a kike yi haka da take kawo miki kuɗaɗe haka?" Ina yar dariya na ce, "Kunun aya da zoɓon da kake sha kullum, to shine abin da nake saidawa." Ido ya zaro kamar bai sani ba, alhalin na san ya basar ne. Ban bari ya ƙara magana ba, na tashi da kuɗin na ƙarasa gabansa, na sauke mai saman cinyarsa ina faɗin, "Dan Allah ka karɓa." Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ɗauki kuɗin yana faɗin, "Zan karɓa amma ba kyauta ba. Bashi, in na samu aiki na warware zan biya ki kuɗin ki." Sai na ce mai shikenan, na amince. Ya zauna yana lissafin kuɗin, ya ɗago yana ce min, "Zai isa na biya ma Anum kuɗin makaranta, amma Amir fa?" Nazari na yi kafin na ce, "Shi ka ƙyale sa, gaba sai a saka shi in an samu." Sai ya jinjina kai yana faɗin, "Na gode, Fa'iza." In yayi min godiya har mamakinsa nake yi. Tun ina mamaki har na daina. A daren ya je ya faɗa ma mama, kuma har an ba ma Jamal. Ko maganar ba ta yi min ba, ni ma don Allah na yi ban damu ba, dama ba na jiranta. Ban san cewa zaman Hafsa a gidan nan na damun mama ba, sai da ta kira ni a gaban Ya Ishaq ta ce, "Yanzu ba da ba ne, na san ba shi da shi amma na ƙara kawo mai ɗawainiya. Ina ganin su ma suna fama da kansu." Ni dai har ta gama maganar ta ban ce komai ba. Ina mamakin me zaman Hafsa ya tare ma mama. Banda abincin ba ta cin komai a gidan nan. Kuɗin mota da duka ɗawainiyarta da sana'ata nake yi mata. Ya Ishaq ne ya tare maganar ya sa mama ta ƙyale ni. Sai abin ya dame ni a cikin raina. Kamar Gwaggo ta sani ta ce ko Hafsa za ta nemi ɗakin makaranta ne ta koma. Ni kuwa na ga ina garin kamar bai dace ba, da ma a ce ba na nan ne. Shi ne ma, amma tunda ina nan ta zauna a wajena, ni ma ina moranta ta ɓangaren sana'ata. Sai kuma karofi na biyu ne, mama ta fito da surfan masu zuwa a bani kuɗin aya da zoɓo sun fara damunta. Ballantana da ta ga ina samun ciniki, da yake akwai makarantar sakandaren gwamnati ta mata da ke kusa da mu. Tunda suka gane shi kenan, a rana sai na dafa zoɓo fin sau biyu. Kunun aya da yawa nake yi, masu sari in ba su zo da wuri ba sai dai su samu kaɗan. Sai na fara faɗan ana damunta da hayaniya. Sai na fahimci baƙin cikinta da na ɗanta take so na zauna ya kashe ni. Ni kuwa na ce a raina ba zan miki rashin kunya ba, amma kuma baki isa ki hana ni sana'ata ba. Amir ne ke taimaka min tunda yana gida, sai Hafsa in tana gida, Badariya ma ba a bar ta a baya ba, kuma mama tana sha kuma in ta yi baƙi in ba su, amma ba ta gani. Ni dai kawai na toshe kunnuwana.
Na ci gaba da sana'ata. Ganin wannan abin da ta yi bai sa na dakata ba, ko kuma shi wanda take gani bai taka min birki ba. Sai ta fara faɗin ina barinta da yunwa, ina can ina sana'ata, sai rana ta take nake dafa abinci. Har da kwanciya ciwo sai da aka kai ta kemis. Ulcer ta kama ta saboda zama da yunwa. Anti Binta ta zo ta kira ni ɗakin mama tana ta masifa, ya Ishak na jin ta bai ce komai ba. Ni ma har ga Allah ban yi niyyar magana ba saboda ni dai na san ina dafa abinci a kan lokaci tunda na safe kafin tafiyar yara makaranta, na rana kuma shi nake fara ɗora in na dafa zoɓon farko, na dare kuma duk latti na bayan isha na gama abinci na kai mata, amma ban tsira ba. Sai da na ji Anti Binta ta ce zan daina sana'ar da nake yi tunda saboda ita zan kashe musu uwa da yunwa. Sai a lokacin na ɗago na kalle ta, ban ji tsoro ba, na ce gaskiya Anti Binta ki yi haƙuri, amma ba zan daina sana'ata ba domin ban ga ta inda hakan ya zama takura ba. Sai ta saki baki tana kallo na kafin ta kalle su tana faɗin kana jin ta dai ko rashin kunya za ta min a gaban ka baka ce komai ba. Sai ya muskata kafin ya ce Anti Binta mu bi komai a sannu, in za ki ce mata ta gyara sai ki yi mata faɗa, amma babu adalci mu hana ta sana'arta. Mama na kwance ta daga kai tana faɗin kin shiru Binta ta siye shi da kuɗi, tunda ya ga ta fara nuna tausayawa gare sa shikenan bai iya tsawatar mata. Cikin mamaki ya kalli mama kafin ya ce wannan wace irin magana ce? Mama ta zabura ta miƙe kamar dama can lafiyar ta ƙalau tana faɗin ai gaskiya na faɗa, kada dai ka manta kafin ta yi maka ubanka ya fara yi mata gata, sannan ya rufa mata asiri, kai ma ka zo ka rufa mata ka zama gatanta. In adalci kuma za ta yi, ai jarin ba ita ta gina ma kanta ba, kai ka gina mata shi. Da sauri ya ce ai wallahi ba ni da hannuna akan sana'ar ta, ban san komai akai ba. Anti Binta ta koma ta zauna tana faɗin shi yasa na so na ɗauke mama kana ne, ashe zaka bari matarta ta gana mata azaba ne ban sani ba. Ya Isha ke ce Anti Binta ki bar wannan maganar, matuƙar ina raye haƙƙin kula da mama da su Jamal yana wuyana ne, sai dai in ciwo ko mutuwa sun kwantar da ni. Ina zaune ina jin su ko na yi na tashi na fita, amma kada su ce na raina su, yasa na zauna kaina na ƙasa ina tsintar wasu maganganun su. Mama da ranta ya gama ɓaci ta yi ƙyabci kafin ta ce ta gama da shi ne Binta, shi yasa ƙiri-ƙiri ya je ya duba Zainab ya ƙi zuwa, ita ma ai tana da haƙƙi a kansa, wajen wata ɗaya da rabi bai je ya ganta ba. Wannan sai ai mahaifinta ya fushi da shi. Tsakani da Allah wannan bawan Allah babu abin da bai yi mana ba, amma na rasa uban me Ishak ke yi a cikin gidan nan da bai tafi ba. Mamaki ya kashe ni, wato Zainab ce matar su. Ni sanda yake tafiya sai ya ga dama ya zo, ai bata taɓa cewa haƙƙi ba. Miƙewa ne na fice a raina ina faɗin. Miƙewa ne na fice a raina ina faɗin dama ya koma can wajen Zainab ɗin. Domin da zamansa da akasinsa duk ɗaya ne a wajen Fa'iza, ba abin da suke tunani ba ne. Ban san ya suka ƙare ba amma sun kai ruwa rana domin ina jin tashin muryoyinsu shi da Anti Binta. Ina ɗakina ban san tafiyar ta ba. Mama bata so ta gansa yana zaune a gida. Gani take yi kamar wani abu yake yi min ko zamansa wani daɗi yake yi min. Abin da bata sani ba ni mantawa nake yi ma yana gida. Tun safe in yara suka tafi makaranta zan kama sana'ata. Amir na taya ni in Hafsa bata gidan. Hajiyar su Raliya bata san mun sauya gida ba. Ta je Kamarun ƙanwarta za ta aurar da ɗiya. Su Raliya sun je Lagos hutu gidan yayan mahaifinsu. Suna dawowa suka haɗu a makaranta. Badariya ta faɗa mata ranar tare suka zo. A sashe na suka zauna tare da Hafsa suka ci abinci suna hira. Raliya ta ce Hajiya bata sani ba amma za ta dawo kwanan nan za ta gaya mata. Mama ta ji haushin shigar su ɗakina da Raliya ta shigar mata sallama har da ni, sai harara take har tana faɗin haka ake yi sai ki shigar da yarinya ɗaki, ai ba wajen ta kika zo ba. Daga nan na fahimci kishi tsagwaron shi mama ke yi da ni a baya dan ba mu zauna waje ɗaya ba ne, yanzu kuma abin nata ya fito. Ba a rufe sati ba sai ga Hajiya ta zo da Raliya ta rako ta, ta yi ta min faɗan me yasa ban kira ta ba, ni dai haƙuri na bata. Tana ta kallon gidan cikin wani yanayi da za ta tafi ta bani 50,000, sannan ta ji daɗin yadda sana'ata bai tsaya ba. Ta ce na ci gaba da yi insha Allahu wata rana sai na ba ma kaina mamaki. Sai da za ta tafi ta shiga ɗakin mama suka gaisa, ta bata 10,000. Mama na ta godiya. Har waje na raka ta, ta ce min direba zai kawo min saƙo ba yawa. Sannan ta ce akwai bikin ɗiyar ƙanwarta da za su yi a Kaduna. Tana tunanin kwangilan haɗa turaruka ni za ta ce a bamawa. Sannan tana tunanin amaryan za ta zo gidan sai na yi mata gyaran jiki. Ina ta murna dama ta wannan ɓangaren ita kan kawo min kwastoma.
Sau ɗaya na haɗa turaren rushi da na humra da muka dawo gidan nan, shi ma na riga na karɓi kuɗin aikin su ne tuni yana hannuna. Da daddare na je kai ma mama abinci, sai da ta tambaye ni a wulaƙance wai ina na san Hajiyar Raliya. Kai tsaye na ce mata su ne shugabannin ƙungiyar da suka bamu tallafi bayan sun koya mana sana'o'in hannu domin dogara da kanmu. Sai ta taɓe baki kafin ta ce, ina ce sanadin Badariya kika santa. Sai na ɗaga mata kai, sai kawai ta yi tsaki kafin ta ce, aikin mur in ji tusa. Ban tanka ba na fice. Washe gari sai ga driver da kayan abinci shaƙe da mota. Ishak na gida lokacin na yi mai bayani, sai kawai ya kalle ni yana faɗin, ina fatan ba roƙonta kika yi ba ko? Sai abin ya bani haushi na wuce sa na shige ɗaki ina faɗin, to ba dole fa a faɗa masa yana juya to ba dole fa a faɗa masa ya juya da kayan kawai. Daga nan ko ta kansa ban ƙara bi ba. Sai da na ga ana shigowa da kayan a raina na ce abin ma iskanci ne, sai da na natsa na kira ta na yi mata godiya. Ta ce ba komai, in dai ina buƙatar wani abu na kira ta, kamar uwa take gare ni. Na ce mata insha Allahu. Muna da watanni 2 da kwanaki a sabon gidan da muke ciki. Ya Ishak ya tafi Abuja ranar wata Asabar, shi ma ɗin mahaifin Zainab ya kira sa akan ya zo yana neman sa. Ba shi da ko kuɗin mota, mama ta kira Anty Binta ta bashi ya kama hanya. Sai da ya bar gidan nan hankalin mama ya kwanta. Kamar yau ya tafi washe gari Gwaggo ta zo ganin wajen da muka koma. Ya Isa ya kawo ta. Shi ma Hafsa ya kira ta yi mai kwatance. Ɗakin mama fara shiga suka gaisa. A nan mama wai ke tambayan Gwaggo ina Hajiyar Dala. Gwaggo ta ce baki sani ba, ta tafi raka mijinta ƙasar waje duba lafiyarsa. Sai mama ta kasa magana tunda ya Ishak ya fito daga hannun jami'an tsaro, mama bata ƙara jin ta ba. Tun tana kiranta tana bata uzuri har dai ta daina samun ta. Gwaggo mamaki ya cika ta, dama ana jin kan Saudatu da Fatima ne? Da mamakin ta baro ɗakin ta zuwa sashe na. Ta iske mu muna ta ɗura zoɓo a goruna. Gwaggo na zolaya ta. Faɗi take a'a ka ga Hajiya Fa'i mai zoɓo da kunun aya. Amir da Hafsa suka kwashe da dariya. Yaya Isa na gefe yana taya su. Shi sauran na jiya da yamma mai sanyi na ce Hafsa ta kawo masa. Yana sha yana faɗin, Gwaggo gaskiya Fa'iza ta iya haɗa zoɓo sosai yake da daɗi. Gwaggo ta kalle ni kafin ta ce, Fa'i taso ki saka mai yayanki waigi ya fara santi. Gaba ɗayan mu muka fashe da dariyar maganar ta. Shi ma dariyan yake yana gyaɗa kai kamar wani ƙadangare. Ita ma cire hijabi tayi ta shige cikin mu tana taya mu zuba zoɓon a sababbin gorunan da na siya. Muna yi muna hira. Fa'iza zan ɗauko Gwaggo, dole na tafi ma da madan zoɓon nan domin ita ma tana min labarinsa. Hafsa na gefe ta ce, Yaya Isa har da kunun aya? Da sauri ya ce eh har da kunun aya a haɗa min da shi. Gaba ɗayan mu muka ƙara kwashewa da dariya. Yana sosa kunnensa da key ɗin motar da ke hannunsa ya ce, Gwaggo kin ja min yara na min dariya ko? Gwaggo ta ce kayi abin dariya ne. Ke Hafsa bi sai ya kwaso min tsaraban Fa'iza kafin ya tafi. Har zai fice daidai lokacin ya ji Gwaggo na tambaya ta ya Aisha. Sai na ce mata ya tafi Abuja. Sai ya koma ya zauna cikin mamaki yana faɗin, dama bai daina zuwa Abujan nan ba. Gwaggo ta ce ka ji wata magana, shi da yake da mata da 'ya'ya kake faɗin zai daina zuwa. Yaya Isa ya ce haba Gwaggo, in a baya ya je yana aiki ne, yanzu kuwa baya aiki ga wahalar rayuwa. In a baya yana da motar kansa yanzu kuwa babu na motar da zai riƙa zirga-zirga. Ai wani abu ne mai zaman kansa. Shi ma ya kamata ya zauna ya yi ma kansa tunani haba. Ni da Gwaggo kamar haɗin baki ba wacce ta tanka sa. Ya ci gaba da faɗin, in har tana son shi ta baro can ta dawo nan. Ai gidan nan shi ma ban ga laifinsa ba. In dai rayuwa ta juya da kai sai ka juya kai ma ka fuskance ta. Gwaggo ta ce ya za a yi ta dawo bayan a can take aikin ta aka ce. Yaya Isa ya yi tsaki yana faɗin, maganar banza ne Gwaggo. In dai tana son shi kuma ya isa da ita duk inda yake za ta bi sa. Amma gaskiya wannan tsarin bai yi ba. Duk wanda ya ji haka sai ya raina ma wayan Isha. Bai san zama ba aikin yi ba ne. Yana ganin kamar abin wasa ne. Dariya ta kusa kubuce min. Daga haka ya miƙe bayan ya ce Hafsa ta zo ta shigo da kayan. Ni kuma sai na ce Amir ya bi ta ya taya ta. Bayan fitansu ne da Gwaggo ba mu tada zancen ba, sai muka shiga wata hirar daban. Gwaggo ta kalli falon ta ƙara kallo kafin ta ce nan ɗin ma ba laifi, sai ku lallaɓa kafin mu ga abin da Allah zai yi. Na gyaɗa ma Gwaggo kai ina faɗin ai unguwar nan ta yi Gwaggo sosai nake samun ciniki. Gwaggo na dariya ta ce da kyau Allah ya albarka, Allah ya tunkuɗo ciniki. Fa'i ta biya min Hajji da kuɗin zoɓo da kunun aya. Ina dariya na duka faɗin amin amin. Gwaggo har da Umara ma. Gwaggo dariyan jin daɗi ta ce Allah Ya ida nufi Fa'iza. Hafsa ne suka dawo da kaya, na san Gwaggo da ɗawainiya ba ta zuwa hannu rabbana. Ta ce su garin kunu ne mu lallaɓa, ina ta godiya har da taliyar 'yan miji da busasshiyar zogale da rama, sai gyaɗa mai ɓawo da mai gishiri da ta kawo ma yara tsaraba. Daɗi ya cika ni sai cewa nake, Allah ya saka da alkhairi Gwaggo. Ni na zama 'yar gatanki. Gwaggo ta ce daman ke 'yar gata ne tuni, zamanki ne kawai bai yiwu a hannuna ba. Na san haka domin duk wata ƙauna Gwaggo ta nuna mana barin ma ne. Su Hafsa tuni sun ja gyaɗa gefe suna ci ita da Aiman. Na ɓalla musu harara ina wacce leda. Lokaci ɗaya ina faɗin wannan na sauran yarana ne 'yan makaranta.